بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je idan ba manta ba mun shiga cikin farkon suratul Nisa. Mun karanta aya ta 1, mun karanta aya ta 2, har ma mun karanta aya ta 3. Amma saboda wani dalili za mu tashi dai daga kan aya ta 3 din. Akwai wata takarda guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto mun mai suna Ibrahim Abdulkadir. A ciki yana magana cewa akwai kissa da na kawo ta auren Ummu Kulsum yar Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattab, cewa kissa ce da'ifiya, har kuma yi isharar zuwa ga inda aka nuna da'ifancinta. To dai kuma sai in yi masa bayanin inda aka nuna sahihancinta. Sai ya duba cikin silsilatul ahadith sahiha juz'i na farko. Na karanta kissar da daɗewa, ya kai shekara 10 ko sama da haka, da haka ba zan iya tuno shafin ba. Amma dai tabbas a cikin silsilatul ahadith sahiha ne na Sheikh Nasiruddin Albani. Kai ma inda kai nuni ka ce shi ya da'ifanta, sai kai muqarana tsakanin maganar da ya faɗa a can da wanda ya faɗa a can gurin, saboda shi hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai da'if da'afan shadidan wanda babu yanda za a yi la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Akwai kuma da'ifun munjabir allazi yataqawwa bil mutaba'at wa shawahid. Sanan ne wannan a cikin malaman hadisi. Da aka da aka ce da'ifi kada ya kai shiru, magana ce mujmala, kada ya kunu da'afun shadidan bi haythu la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Wato idan an ce hadisi da'ifi da'ifun jiddan, kaga ba yadda za a yi gyaru ta kowace hanya. Amma idan an ce hadisi da'ifi kada ya kai shiru, zai iya zama da'afuhu munjabiran bi haythu yataqawwa bi maji'ihi min turuqin ukhra. Sai zanto cewa min bab al-hadith al-hasan li ghairihi. Da haka yana fatan zaka duba wancan littafi da ne maka bayani. Allah gane da mu kuma Allah saka maka da alkhairi. Za mu tashi kamar yadda na faɗa da kan aya ta wa in kuntum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Ubangiji ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuna jin tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba fil yatama dangane da yara marayu da ke hannunku, kuna tsammanin ko kun yi yarin ɗaya a cikin zaton ku rashin yin adalci a gare su, in ku za ku aure su ba za ku iya ba su sadakin da ya dace da matsayi irin nasu, ko in ku za ku aurar da su ga 'ya'yanku kila ba za ku iya sanya sadaki da ya shafe su da ya dace da matsayi irin nasu ba, to sai ku ƙyale su, fanki ku auro ma fa lakum minan nisa, adadin da ya dace da gare ku na mata, masna ko dai biyu, wa thulatha ko uku uku, wa ruba ko kuma huɗu. Lafazin fankihu ma saba, an saba a larabci lafazin man yadullu ala al-akhir, Lafazin ma ya dullu ala ghairil akhir. Da a nan sai a ce fankihu man taba lakum minan nisa, ko aure wadda ta yi muku daɗi a rai cikin mata, domin man shine ke nuna wanda, mako yana nuna abin da, wato abin da yake ba mai hankali ba kenan. To sai malamai suka ce saboda me aka yi amfani da kalmar ma a nan gurin a madadin kalmar man? Waɗansu malamai ɗin suka ce linuqsani aqlin nisa'i fil muqarana ma uqulir rijal, dan su hankalin ƴaƴa mata idan an kwatanta da na ɗa namiji nasu yana ƙasa. Dan haka ne ma aka ce a wurin da ake buƙatar shaida biyu wurin dukiya ake buƙatar shaida biyu maza, to a iya samun namiji ɗaya da mace biyu. Wastashidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. To kaga saboda hankalinsu yana ƙasa da hankalin ɗa namiji, shi yasa aka kusanta su zuwa ga ma sama da kusanta su zuwa ga man. Haka waɗansu malaman suka ce. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, man ana amfani da ita dan zati ɗan adam ɗin shi kansa, amma idan ana nufin sifarsa ba zatinsa ba sai a ce ma, domin sifa reshe ne na zati. Zati shine gangan jiki, sifa kuma wato ainihin wani abu ne wanda yake makaluwa akan gangan jiki. A nan gurin Ubangiji ta'ala na maganar sifar ƴa mace, kasancewar ta budurwa ko bazawara. Da haka sai aka ce fankihu ma, ko ambaci wadda sifar ta dace da ku da ku aura din, sawa'un budurwa ce wadda take da sifa ta budurci ko bazawara ce mai sifar kasancewar ta bazawara. Kaga sifa ake magana ba zati. Da haka sai aka kawo ma a madadin kalmar man. Yana fatan kun fahimta. Shine ma'anar fankihu ma fa lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu, dan kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba yayin da za ku yi aure sama da ɗaya, fa wahidatan, sai ku takaita akan ɗaya. Mun yi bayanin adalci a jiya, ɓangarorin da yake wajibi namiji ya yi adalci a tsakanin matansa yayin da yake da mace sama da ɗaya, biyu ko uku ko huɗu. To a nan gurin sai Allah ce idan ba za ku iya yin adalci ba to sai ku takaita akan guda. Wannan sai ya nuna mana cewa wato ainihin mutum baya yin aure sama da ɗaya sai in zai iya yin adalci, sai in yana da tabbas din zai murkushe son zuciyarsa. Adalcin nan kuma shine wajen kaso da siyarwa da tufafi da matsuguni kamar yadda muka yi bayani jiya, amma ba adalci na so a zuci ba, domin so a zuci ba yadda za a iya daidaita son da kake wa matanka guda biyu a cikin zuciya ya zanto wannan kashi 50 wannan kashi 50. Dole wata sai ta samu 51, wata ta samu 49, ko ta samu 60 waccan 40, ko 70 waccan 30. Ubangiji ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Ba inda za ku daidaita son da kuke wa matanku ko da kun so haka din, ko da kun kwaɗaitu kun sa in ba a hankali. Da haka fala tamilu kullal maili, kar ku karkata gaba ɗaya. Lalle za ku karkata amma ba gaba ɗaya ba. Karkata ta son zuci wannan ba za ku iya hana kanku ba, amma karkata ta zuci da aiki da mu'amala to shine aka ce kar ku yi gaba ɗaya. Fa tazruha kal mu'allaqa, dan sai ku mayar da ɗayar su zama ƴar kallo. Ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba. Mai miji ba ba ta samun abin da wancan take samu, ba mara miji ba dan gashi sunanta mai miji din, shine al mu'allaqa. Ina fata mun fahimta. To wannan yin adalci shine sharti. Duk wanda ba zai yin adalci ba kenan ba zai yin aure na biyu ba. Sannan banda adalci kuma akwai batun ciyarwa. Dukkan mutumin da samunsa yana da ƙarfin da zai ciyar da mace ɗaya ne, albashinsa a wata, abin da yake samu a kasuwa, ƙarfin jarinsa zai iya riƙe mace ɗaya ne. To a nan gurin kuskure ne sai zai karo ta biyu, ya ce wai zai dogara ga Allah ya tawakkali ga Allah. Wannan kuskure ne, ba tawakkali ba ne, ganganci ne da shiga a haka. Ka'ida sai ka san samun ka ya dace na ka riƙe mata biyu. Baya ga samu na ka riƙe mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka za ka iya gamsar da bukatun mata biyu. Ko mun samun ka, ko kai ka fi kowa kuɗi a garinka, in dai kawai ado za ka yi da matan ba ka da ƙarfin sha'awar gamsar da bukatun su, to sai dai ka taƙaita a kan ɗaya. Yana fata mu. Wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da farko, ku tabbatar za ka yi adalci. Na biyu, ya zanto samun ka zai iya riƙe mace sama da ɗaya, biyu din ko uku ko huɗun.
Sannan kuma na uku ya kasance sha'awar game da ƴa mace za ta iya biyan bukatun ƴaƴa mata guda huɗu, ɗan hudun ne ko in uku ko in biyu ne. Amma matuƙar kai buƙatar ta ƴa mace ɗaya ne, kuskure ne ka karo ta biyu. Bukatar ta biyu ne, kuskure ne ka karo ta uku. Ina fata an fahimta. To akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci. Ce wai ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba tun da shi ba adali ba ne ba, matarsa ɗaya. To a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu dan yana jin tsoron kar ya zalunci shine mai adalci. Cikakken adali. Sama da ya ta biyu ya zalunci. Gare ya tsaya ta ɗaya ɗin in yana jin tsoron zalunci a lokacin ya zama mai adali. Ina fata an fahimta. Wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku takaita da ɗaya ko kuma abin da damun ku ya mallaka. Allah ce zalika adana Allah ta'ulu, hakan shi ne yafi kusatar da ku ta yadda Allah ta'ulu ba za ku karkata zuwa ga wanda kuka fito ba. Hakan ce ala ya'ulu idza mala ko kuma idza jara. Adana Allah ta'ulu shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi zalunci ba. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, ku baiwa mata sadakin nihla. Waɗansu malamai sun fassara nihla cewa atiya a matsayin kyauta, kyauta daga Allah zuwa ga su matan wanda ya wajabta akan ku ne masu bayarwa. Ko mu fassara nihla da cewa wajibi, ko baiwa mata sadakin su wanda yake a matsayin wajibi a addinance. Ko mu fassara nihla cewa diyana wa milla, wato ku baiwa mata sadakin su wanda Allah ne ya shar'anta shi, addini ne saukakke daga sama Allah ya ce a ba su. Ana wannan magana ne ko dai zuwa ga su mazaje ko kuma zuwa ga wakilan mata. Idan an ce zuwa ga mazaje, kaga namiji dole ya ba da sadaki. Idan an ce zuwa ga wakilin mace, a ce lokacin da ya karɓi sadakin ya karɓa ne ba dan ya ba, ya karɓa ne a matsayinsa na wakili, wakilci. Idan ya karɓa sai ya gida sai ba ta kayanta, sai ta faɗi me take so a yi mata, me take so a sai mata. Ya halatta ya ba ta shawara da abu mai amfani da za a sai mata su je gidan miji ko a ajiye mata ko dai wani abu. Ma'ana dai sadaki hakkin ya mace. Wannan aya kamar wato tana mayar da martani ne dangane da al'adar Larabawa a lokacin jahiliya, wanda wakilai na mata idan sun karɓi sadaki sai su tore a aljihun su ba sa baiwa ya mace sadakin. Sai Allah ya atun nisa a sadaqatihin nabi, ko ba su sadakin su wanda yake kyauta ce ta musamman daga wajen Ubangiji, ko kuma ka ce nihila wanda yake wajibi ne Allah ya wajabta a ba su. Fa in sabina lakum an shay'in minhu nafsa, idan ransu ya dadada an shay'in minhu dangane da wani abu na sadaki din gare ku, lakum gare ku suka ce a ba ku, fa kuluhu hani'an mari'a, to ya halatta ku ci hani'an a matsayin sa na daddaɗan abu na halal, sannan mari'an wanda yake mai kyakkyawan ƙarshe wanda babu tambaya. Abin nufi bayan ka bayar da sadaki na 10,000 ko 20,000 an ɗaura aure, da aka kawo ta gida sai ta zo ta ce ga sadaki kuma na baka kyauta, ko ta ce a'a gashi 10,000 ne kuma zan riƙe 10, ko 15,000 zan riƙe 5, ko 5,000 zan riƙe 15, ta ba su gaba ɗaya ko ta riƙe wani abu daga ciki ta ba ta wani abu duk ya hana. Shi ne fa kuluhu hani an mari'a. Ubangiji ya ce wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, a wata qira'a ja'ala Allahu lakum qiyaman. Wala tutu sufaha'a, kada ku baima wawaye amwalakum dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, waɗanda Ubangiji ya sa su zamanto su ne tsayuwar rayuwarku. Kar ku ba su, dai idan kun ba su sai su yi almubazzaranci, sai su salwantar da ita. Malamai sun yi sabanin kan wa ake kira sufaha a cikin wannan aya. Waɗansu malamai suka ce yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ballantana su tuntu. Kada ku ce da an raba gado za ku ɗauka ku ba su, dai idan kuka ɗauka kuka ba su, wani ce an ba shi 100,000 gadon, wani an ba shi miliyan 1 gadon, sai ya salwantar da dukiyar ta ce, amma sai Allah ya ce ta su, saboda ita dukiya wata aba ce wadda mutum baya iya cin moriyar su ita. Domin idan kana da ita a hannunka ba ka morewa sai ta rabu da hannunka. Ga naira 100,000 a aljihunka, ga mangoro, ga lemo, ga ayaba, ga kaji, ga tsire, ga balangu, ga kili.
Kana son 100,000 ɗinka kar wani abu ya ragu, kuma kana son wancan, ya za a yi? Kaga ba zai yi ba. Amma idan ka saki sai wancan ya zo. To shi kuma wancan kilishin ya zame masa kaya, so yake rabu da shi, yanzu kuɗin hannun ke shi. Sai Allah ya shar'anta ya karɓi kuɗinka ya ba su kilishi, dan kar kilishin ya yi masa kwantai, ya karɓi kuɗi ya ba su gasasshiyar kaza dan kar ta yi masa kwantai ya rasa inda zai ajiye. Lokacin da kuɗin suka je hannunsa sai ka karɓi kaza, kaga dukiya ta zama tasu ku duka. Shi yasa Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum, ai dukiyar tasu ce su marayu din, amma sai Allah ya sa mata suna tasu, dan idan ta tsaya kowa zai amfana da ita, idan ta wargaje ta lalace kuma kowa zai hasara. Shi yasa lokacin da kake wa dan uwanka bakin cikin samu, kamar kana wa kanka ne a fukace baka sani ba. Dan koya idan da arziki a garin ku ya fi a ce a wani wuri ne daban. Dan idan kuɗin suna circulating a tsakankanin jama'a ba a riƙe su ba tak, to kai ma sai a zo har yadda za a yi samu, ta hanyar saye da sayarwa, ta hanyar aikatau, ta hanyar kwadago. Dan Ubangiji ta'ala ya tsara rayuwa wani ya mori da wani. Al insanu madaniyun bis tabai, dan adam ba yadda za a yi rayu sai shi da suwa ne, ba zai rayu shi kadai ba. Duk sarautarsa, duk kuɗinsa, duk malantarsa, duk ji da kai ɗinsa, sai ya shafi da sauran mutane sannan ya rayu. Annasu lin-nasi min badwin wa hadirati ba'd li ba'd wa in lam yashkuru khadan. Mutane masu hidima ne wa mutane, mutane leburorin mutane ne, wani yaron wani ne, wani ubangidan wani ne, wani mai wa wani hidima ne. Ba'd li ba'd, sashin suna yi wa sashin hidima. Yan kauye da yan birni kowa na bukatun kowa. Duk birnin tun dan birni yana son dan kauyen da zai samu ko ya kawo kayan lambu daga kauye dan a siya a birni. Duk kauyen tun dan kauye yana bukatun dan birnin da zai je ya fito da kuɗi a banki dai idan ya so ya fito da kayan lambu ya siya, shi ya ba shi kayan lambu ko ciyawa, shi kuma ya karɓi kuɗin ya koma garin. Haka Allah ya tsara rayuwa. Da haka sai Allah ya sanya wa dukiyar da ke ta marayu ya ce dukiyar ku. Kar ku ba su, sai in kun ba su za su gabanta. A bisa ga malaman da suka ce as-sufaha ana nufin marayu, waɗansu malaman suka ce as-sufaha a nan gurin ana nufin mata. Da haka ba a baiwa mace dukiya ta riƙe, ko kuma ko da ta ce sai dai mijinta ya riƙe mata. Amma wannan zance zance ne da'ifi. An fahimta ko? Mace ba wawa bace ba, tana da hankali. Yadda za a iya samun namiji ya wauta, a iya samun wawa daga cikin mataye kuma. Yadda ake iya samun namiji mai hankali, a iya samun mai hankali kuma cikin mataye. Da haka in ma da larabcin ana nufin ƴaƴa mata ne, da ba za a ce sufaha ba, domin sufaha din jam'i ne na maza. Safi sufaha, an gane ko? Amma da mata ne sai da ce saha'i, an gane ko? Wato ba zai zama ya zanto cewa sufaha ko safa'i, wato ba zai zama sufaha. Wala tutu sufaha amwalakum. Waɗansu suka ce as-sufaha ba wai lalle ne ya zama maraya ba. Dukkan mutumin da yake ko ba maraya ba ne, dukkan da yake ko da ba yaro ne kankani ba, mutum ne da girmansa da hankalinsa, amma ana ganin yana da almubazzaranci wajen kashe kuɗi. Abinda za a yi ne ya kamata a ce naira 100 ta riƙe shi, sai yake kashe 500 da yini. Ko a yini ya kamata hidimarsa ba ta wuce 500 ba, sai yake kashe 1000 dubu ne. Ko a yini ya kamata 1000 ce za ta riƙe shi da bukatun sai yake kashe 5000. To wannan ya zama wawa, ya kamata a riƙe masa dukiyarsa, a rinka ba shi daidai yadda ya kamata ya kashe. Sai a yi masa gata, kotun musulunci ta riƙe dukiyarsa, a riƙe akawun ɗinsa, sai ya kasance kullum ya zo a gaban alƙali a rubuta cek daidai abin da zai kashe a ranar, a bashi je banki ya karɓa, saboda kar a bashi da yawa ya je ya almubazzaranci. Dukkan mutumin da zai taro abokanansa wajen mutum 10 ko 15 a je gidan sinima dai ya yanka musu tiket su shiga. To kaga wannan ya kamata kotu su riƙe masa kuɗin sa dan wawa ne. Haka dukkan mutumin da zai biya tiket daga nan gurin ya tafi Lagos dan kallon ƙwallon kafa, ko ya tafi Kaduna, ko ya tafi Abuja a jirgin sama, kila ma da abokai 5 ko 6, ya biya musu hotel, ya biya tiket, ya biya hidima, har ma a yi tata. Irin waɗannan dukkan su wawaye ne. Wato ana riƙe dukiyarsu ne sai sun yi hankali sai a bar su. A ka'ida ta musulunci take, ba ta aka yi mahaukata ba ne ba, kun san akwai bambanci tsakanin wawa da mahaukaci. Wato wawa wanda bai san ciwon kansa, mahaukaci ko wanda gaba ɗaya ma ba ya da hankali. To su ba wai mahaukata ba ne, su masu hankali ne, amma dai kuma wato akwai nau'i na wauta ta tsirri. Dan kashe dukiya cikin abin da yake saban Allah ba abin da yake yi shi wauta. Kashe dukiya cikin abu ko da na halal ne, amma sama da abin da ya kamata a kashe shi ma wannan nau'i ne na wauta. Masu irin wannan riƙe kuɗin su ake sai a yi musu hajaru. Shine wala tusufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha wa Ubangiji ya ce idan kun riƙe dukiyar warzuquhum fiha, ku dan riƙa ba su wani abu na kashewa a ciki.
Ibn Ashur ya ce da Allah ce warzuquhum fiha, bai ce warzuquhum minha ba. Ya wannan ya nuna a ce idan an riƙe dukiyar ba ajiya za a yi ba, ana iya sarrafa ta. A sai masa hannun jari a wani kamfani ko ana masa kasuwanci tana haɓaka. Da haka sai aka ce warzuquhum fiha, inda kawai a ajiye take ɗiba ake da sai a ce warzuquhum minha. Amma fi tufidu zarfiyya, cikin abin da yake karuwa na riba yau da gobe ake ɗauka kuma a bashi, kaga akwai riba ke. Domin ajiye kuɗi kadai ba tare da an sarrafa su ba asara ce a tattalin arziki. A siyasa ta tattalin arziki ta haɓaka dukiya, mutum ya ajiye ₦100,000 a banki sati biyu sati uku ba tare da an sarrafa ta ba asara ce. Amma a saya a sayar shine abin da yake kawo dukiya ta haɓaka. To amma waɗanda ba su gane ba sai su samu kuɗi masu su sai su ajiye a banki. Interest sun za su riƙa samu na banki ya wadace shi, kuma wannan riba ce. Ubangiji kuma ta'ala ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Za ka ga kuɗin da yawa amma ba ka iya biya maka bukatun ko ba ka da kwanciyar hankali. Wato kun ga idan an bi wannan ka'ida da ke cikin wannan aya, ko shakka babu siyasar musulunci wajen gudanar da dukiya kyakkyawar siyasa ce wadda take tabbatar da arzikin mutum ɗaya da arzikin gari duka. Domin dukiyar ɗan uwanka a ce ka rinka ji a jikinka kamar taka, kaga kenan yadda zaka tsare taka zaka tsare taka, shi ma yadda zai tsare taka zai tsare taka, yadda kake jin takaicin taka salwanta haka kake jin takaicin taka salwanta. A ce tsakanin ubangida da mai gida haka ne, tsakanin leburori a kamfani da shugabanni masu kamfanin duk haka ne. Wato su suna tattalin kar su lalata masa dukiya, shi yana tattalin kar haƙƙinsu ya matsale. Kowa na ƙoƙarin haka, sai Allah ya sa arziki a cikin dukkan dukiyoyinmu. Amma abin da yake faruwa shine kamfanoni da yan jari hujja suka yi sai su ɗauki ma'aikaci ba sa kare masa bukatu na kasancewar sa ma'aikaci, ba su lura da wato kiwon lafiyarsa, ilimin ɗansa, waye ɗinsa, bukatunsa duk sai dai su bukatunsu su tsotse ma'aikaci. Akwai kamfanonin da ko sallah ba a barin mutum ya je yiwu sallah a kan lokaci, dan suna ganin wannan zai kawo ragi dangane da production ɗin da ya kamata labor ya yi. Da haka idan ya shiga yana ƙarƙashin inji da kogin inji har yau, sai ga mutum cikin shekara 10 inji ya kuɗar da shi, karan inji ya kusan kurantar da shi, ko bai samu abin da ya fi ƙarfin ci da sha ɗinsa ba shi da na iyalin. Yan jari hujja kuma sun ɗauke kuɗin sun je sun kai bankunan ƙasashen waje, ana sun ajiye suna samun riba da dala suna shigowa da ita suna kashewa suna fataka suna abin da suka. Da wannan shine ke karya arzikin ƙasa gaba ɗaya. Shi ke sa Allah ya zare albarka a cikin dukiya. Ana samun albarka ne in akwai tausayi a cikin tsarin aiki. Leburanci kuke mun a gidana ni da kai, ko kuma leburanci a kamfani na, dole a kawo wani tsari, kuma dole gwamnati ta zura ido daga haƙƙin ma'aikata yana fita ko baya fita. Dan me waɗansu kamfanoni baki ƴan tirani na ƙasashen waje za su shigo da bashin su shigo da komai ɗinsu, abin da suke so a nan gurin alyadul amila lebura, sai kuma a ba su leburoci kyauta kuma su rinka musguna musu, suna wulaƙanta su, ba sa ba su haƙƙin su da ya dace, kuma gwamnati ta zura ido. Ba don koyo ba saboda manyan masu jari a kamfanin akwai manyan jami'an gwamnati, ko kuma su masu jari a kamfanin suna sallamar manyan jami'an gwamnati, shi yasa sai haƙƙin talaka ya zanto kullum a ƙasa. To abin da zai faru shine kai talakan ya sha wahala, sakamakon shan wahala kuma Allah sai ya rama masa a jikin kai da kaka cin hajji ba karɓo masa haƙƙi. Kai da ya kamata ka bi masa kado ta hanyar tsara doka, sai Allah ya kwato masa haƙƙi. Yasa kai cikin wahala shi ma cikin wahala. Kana da kuɗi, kana da motar shiga, kana da generator a gida automatic wanda an kashe wutar lantarki ya tashi da kansa. Amma lokacin da ka sa wannan baka yi tunanin zai iya knocking down ba, wata rana zai mutu, wata rana za a waye gari ba diesel, wata rana za a waye gari ba. Lokacin da kake cikin ofishin gwamnati, generator da man wato generator ka bai fi ƙarfin ka riƙe shi ba, diesel din da zaka sa generator bai fi ƙarfin ka ba. Amma daga lokacin da kai ritaya, daga lokacin da aka yi wani juyin waina, ya zanto ba ko ne a gwamnati ba, waɗansu ne suka karɓi gwamnati aka sauke ka, sai ka gane ashe abin da kake samu ko da generator gidanka ba za ka iya rikewa ba. Sai ka gane illar da kewa ƙasar ka da baka taimaka aka gyara nefa ba sai ka gane kuskuren da kewa kanka da baka taimaka aka samu ruwan sha na dukkan gari ya ayyuhan nasu da kowa kowa ya sha ba. Sai ka ɗauka bohol ɗinka ya wadatar maka. Sai da ka sauka daga ofis ko aka sauke ka ko aka yi maka ritaya, kila ma aka yi maka bita da kulli, sai ka gane cewa bohol ɗin gidanka ma ba za ka iya gyara shi ba idan ya lalace. Wannan shine abin da jami'an gwamnati ke ciki, ko a wahalce mu a wahalce. Inda sun gane dukiyar duk ta ce gaba ɗaya, za a tsaya a tsari na Allah, tsari na manzon Allah, da shikenan ba wanda zai sha wahala. Ina fatan mu yadda. Ubangiji ta'ala ya ce Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ko ja'ala Allahu lakum qiyama, warzuquhum fiha waqtuhum, warzuquhum fiha, ku ciyar da su daga cikin dukiyar, shine ma'anan warzuquhum. Waqtuhum, kuma ku yi musu tufafi daga cikin dukiyar su in kun riƙe musu. Za ku rinka ba su daidai buƙata na ci da sha da sutura da sauran bukatu, ko magani ko makaranta. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku rinka faɗa musu magana mai daɗi, cewa ai in Allah ya sa ka nutsu, in Allah ya sa ka shiryu, in ka zama daidai, ai dukiyar ka ta, ai kai za a ba, ba ma ta ka ba, kai ya kamata a ba ta wani wanda yake cikin hali makamancin wanda kake ciki da, kai ma sai a baka cikin maka. Shine qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa'azi, gargaɗi, nuna masa cewa dukiyar ba riƙe maka aka yi ba, ba ƙwace aka yi maka ba, za a ba ta nan gaba. Shine ma'anar qulu lahum qawlan ma'rufa. Sai Allah ya
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا.
Ubangiji ce wabtal yatama, ku jarrabi su marayu idan sun girma, hatta idza balagun nikah, har ya zuwa lokacin da za su yi ta aure sun zama baligai, fa in anastum minhum rushdan, to idan kun hararo shiriya da kimtsi tattare da su, fadfa'u ilaihim amwala, to sai ku mika musu dukiyoyin. Wala ta'kuluha, kada ku ce za ku cinye musu dukiyoyi israfan, wajen almubazzaranci, wa bidaran, da wajen hanzari da gaggawar an yakbaru kafin su girma. A'a, lalle ku tsare musu dukiyar. Wato wannan su ne sharuɗa guda biyu da ake danka dukiyar maraya a hannunsa, ko kuma dukiyar duk mutumin da aka riƙe masa dukiya a sakamakon wauta ko sakamakon rashin lissafi ko rashin hangen nesa. Idan aka riƙe masa dukiyarsa, to daga baya za a ba shi idan wannan sharuɗa sun cika. Abu na farko albulugh, ya zama baligi. Abu na biyu arrus, ya zama shiryayye kimtsatse. Kaga baligi wato yaro ƙarami ba za a ba shi dukiyarsa ba kenan. Sannan kimtsatse ma'ana ko da ya balaga in ba ya da kimtsi, ba ya da shiri, bai zama wato mai sanin ciwon kansa ba, ba za a ba shi. Wannan sun sharuɗa biyu idan sun samu sai a ba su. A jiya Allah ce wa atul yatama amwalahum, ku ba su. Kaga wancan aya ce mutlaka cewa ku ba su, amma a nan gurin bai kai waɗannan shuruɗin guda biyu, sai an samu sharuɗa guda biyu. Wa batul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan, idan kun hararo shiriya tattare da su, to shikenan sai ku ba su. Wannan kuma shine mazhabin Imam Malik ibn Anas. Sabanin malaman da suke cewa da yaro ya balaga za a ba shi dukiyarsa, sabanin waɗanda suke cewa da zarar mutum ya zama ɗan shekara 25 za a ba shi dukiyarsa. A ko ɗan shekara 30 ne a duniya, ko ɗan shekara 40 ne a duniya, matuƙar babu shiriya da kimtsi tattare da shi, to ba za a ba shi dukiyarsa don Allah ya nasanta haka cikin littafin. Ubangiji ce fata fa ilaihim amwalahum, to sai ku mika musu dukiyoyinsu, wala ta'kuluha israfan, kar ku ce za ku rinka kashe musu dukiya ta hanyar almubazzaranci. Abin da za a kashe musu naira 5 ku kashe 10, abin da za a kashe musu naira 200 ku kashe 400, dan kuna ganin ba ƴaƴanku ba ne, dan ku kawai wasu ku kuke. Allah ce bai halatta ku yi ba, ku yi hakan ba. Wa bidar, ko kuma ku ce za ku rinka yin gaggawa, bari mu maza mu ci wani abu na dukiyar su kafin su girma lokacin karɓa yayi. Kana sata da kaɗan kaɗan ko kana ɗauka da kaɗan kaɗan, Allah ce bai halatta kai wannan ba. Lafazin bidar daidai da mubadara, la ta'kuluha israfan wa bidaran, ay israfan wa mubadaratan. Akan ce alqital, akan ce muqatala, haka albidar akan ce mubadara. An yakbar. Wa man kana ganiyan falyasta'f, wanda ya kasance mawadaci falyasta'f, to ya kame kansa daga cin wani abu cikin dukiyar maraya. Wa man kana fasiran falyakul bil ma'ruf, wanda ko ya kasance fasiri ba mawadaci ba, falyakul bil ma'ruf, to ya ci daga ta hanyar da ta dace. Abin nufi, idan akwai dukiyar maraya a hannunka, rabin miliyan ko miliyan 1 ko 2, to ya halatta kai masa kasuwanci.
Idan kana yi masa kasuwanci, duk buƙatar da ta taso a cikin dukiyarsa zaka ɗauka kai masa abinci, sutura, kiwon lafiya, kuɗin makaranta da sauran bukatunsa, kuma ka yi ba tare da almubazzaranci ba, shine la ta'kuluha israfa. To a irin wannan lokaci idan kai ma kana da wadata, kana da dukiya, to harkar da kake yi ta kasuwanci da kuɗinsa ɗin nan bai halatta ka ɗauki riba a ciki ba, bai halatta ka ɗauki ladan ayyukanka ba, ladan gudanar da dukiyar ba za ka ɗauka ba, tunda kai ma mawadaci ne. Kila dukiyar maraya rabin miliyan, sai ku kana da jarin da ya kai miliyan 5 ko 10, ka raba ta shi cikin taka kake masa kasuwanci. To idan aka samu riba, ka ware daidai ribar miliyan 10 ɗinka ga daidai ribar rabin miliyan ɗinsa, to kar ka ce sai ka ɗauki ladan wahalarka a cikin ribar. Shine wa man kana ghaniyan falyasta'af, sai ka kame kanka ka hakura ka nemi lada a wajen Ubangiji. Wa man kana faqiran, wanda ko ya kasance talaka, kila wannan rabin miliyan ɗin ta maraya da ke wajenka ita kaɗai ce jarin da kake juyawa, sai ba ku da kuɗi. To a nan gurin idan ka juya aka samu riba, sai a zo a yi kasafin ribar. Menene abin da ya kamata mai kuɗi ya samu? Menene abin da ya kamata mai juya kuɗi ya samu? Sai ka ɗauki daidai abin da shi ya kamata ka ɗauka a ciki, wannan ya halatta. Shine wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Misali da aka ce an samu riba ta naira 100,000, yaya kuka saba gudanarwa? In kai ne ka ba da naira 100,000 wani ya maka kasuwanci da ita, sai je ya samu riba ta naira 15,000, to ya kuka tsara? Kila a tsarin da kuka saba yi a garin ku shine naira 5,000 ta mai sarrafa, naira 5,000 ta mai kuɗi, naira 5,000 kuma ta bi kuɗin kansa. In haka kuka saba shi, wato lokacin da ka juya masa kuɗin sa naira 100,000 aka samu 15,000, sai nawa ne naka ciki? 5,000. Ya halatta ka ɗauki wannan 5,000, fal yakul bil ma'ruf. Idan ko kun saba, a'a idan na baka 100,000 ka sarrafa mun ita, sai aka samu riba ta naira 10,000, ana rabawa ne daidai, mai kuɗi ya ɗauki 5,000, wanda ya harka kuɗi kuma ya ɗauki 5,000. To idan haka ne a cikin dukiyar maraya ma ka san da ya kamata ka ɗauka ɗin, shine ma'anar fal ya'kul bil ma'ruf. Abin nufi dai kuskure ne kai san rai. An samu riba ta naira 10,000, ka ɗauke 8,000 ka ajiye masa 2,000, kai ma ka san kai son rai, kai son zuciya, wannan bai zama bil ma'ruf ba ke. In dai bil ma'ruf sai dai ka ɗauki daidai ruwa daidai. Allah ya ce fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan ku yi nufin mika musu dukiyoyinsu bayan sun yi hankali din, ga balaga ga hankali, fa ashidu alaihim, sai ku kafa shaidu akan su, ku kirawo su ku ce ga dukiyar wani, lokacin da na karɓe ta kaza ce, yanzu ta zama kaza, ko ta karu, ko an yi hasara, ko ga dalilan da suka sa aka yi hasara, ko ta karu ga abin da yake. A lissafe, a rubuce, ka baki ya karɓa, a yi takarda, ka sa hannu ka bayar, ya sa hannu ya karɓa, shaidu su sa hannu, eh a gaban mu asali, ya samu kwafi, ka samu kwafi, saboda yau da gobe wani abu na iya tasowa daga baya. Dan Allah wannan tsarin da muke yi mu da muke da marayu a hannunmu a yau, galibi idan wanka ya mutu aka barka da marayu sai ka riƙe dukiyar su, ba bai tambayar nawa ne ma, ko lissafi ba a yi, sai ka san lissafi. Yaran ba su san lissafin ba, iyayensu mata ba su san lissafin ba, yan uwan matar ba su san lissafin ba, sai kai kadai. Abin da kaga dama shi za, abin da kaga dama shi za ka ba su. Kuma da wuya ka a tarihi wani mutum da ya kirawo marayu ya ce ga dukiyar bayan kun girma ga dukiyar kun ba ku tarihi. To kaga wannan shine zalunci da muke ciki a cikin rayuwa. A yau da dama daga cikin mutane sun ɗauka dukiyar maraya kawai halal ce a wurin su. ‘Ya'yan wansa dan ya ci kuma sai mai, ‘ya'yan kaninsa, ‘ya'yan yarsa dan ya ci kuma sai mai. Da dama daga cikin mutane suka ɗauka har gaggawa suke ci masa cinye dukiyar maraya ɗin kafin ya girma. In gida ne dandanan a sassabe ko a rabe gidajen ko a yi kaza ko a yi kaza. In fulote ne dandanan a fasar da wadansu. In ma an samu takardun da uwar yaran ba ta sani ba, yaran ba su kai ma sun yi wayo su san ga takardun fulote na babanmu ba, sai duk a danne. Wani ma har a kawo tarihi na ƙarya, an yi ciniki, ai ya sayar tun yana da rai, ai ya sayar mun, ai ya bani, ai ya ba wani. Wato mutane kawai sai su yi watan da dukiyar marayu, ba su san ba Ubangiji ta'ala na gani, mala'iku na rubucewa, kuma suna nan a kiyama sai sun amayo su. Wato duk dukiyar da mutane ke ci yau ta zalunci ba, ranar tashin kiyama za a tashi mutane, za a tashi dukiyar. Ga dukiyar gasa, sai saboda wannan kai yanke zumunci, saboda wannan kai kisan kai, saboda wannan kai kaza, kai kaza, kai kaza. Duk waɗanda suka kashe wani suka ɗauki dukiya, sai a tashe su ga dukiyar ga su.
Ƙasa ta amayo da komai, ba abin da ƙasa za ta rage wanda bata amayar da shi ba. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Za ta amayar da duk abin da ke cikin ta gaba ɗaya. Wanda ya kashe wani saboda dukiya, shi wanda aka kashe din zai riƙe wuyan wanda ya kashe shi ya ce ya Allah ga wanda ya kashe ne yanke mun kai ko ya harbe yadda bindiga, tambaye shi ne ya kashe shi. Hallasar da za a yi wa masu kisan kai kenan kawai don su samu dukiya, don su samu abin duniya, abinda ba zai dawo maka. Ka kashe yau ka ɗauki dukiyar kai kuma ka je ka mutu a yau, baka ci dukiyar. To me za ka ce Allah ranar tashin kiyama? Da haka ya kamata mutane su shiga daidai su. Ubangiji ya ce idan sun girma ku ba su kayan su, ba su. Duk wanda ya cinye flotin marayu ko ya cinye gonakin marayu ko ya cinye dukiyar marayu, ya tabbatar sai ya yi amanta a ranar tashin kiyama. Kuma ya tabbatar kamar yadda aya za ta bayani nan gaba, wuta yake ce. In ma mutane ba su gane ba a duniya, in a duniya ya fi ƙarfin a kai shi kotu saboda marayun ƙanana ne ba za su iya kai shi kara ba, in sun kai shi ma ko uwarsu ta kai shi kara, ya fi ƙarfin ta, ya fi ta sanin kurda kurda, zai ɗauki lauyoyi, za a yi turanci, za a yi kabli da badi ɗin turanci a kotu. To za a je can gurin ka gaya ko wannan kabli da badi ɗin. In wani ya kare ka nan yau, gobe kuma aka wanda zai kare ka. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. In kun ba su kariya da tsaro a nan kun kare su, sun ci dukiyar wanda suka so, sun handame dukiyar wanda suka so, to a ranar tashin kiyama wa zai ba su tsaro da kariya kuma? To shine abin da ya kamata duk mai hankali ya lissafo daidai. Ka yi maza ka bayar da abin da kake yanzu tun ana ji da juna. Kada ka bari rana ta faɗi, ma'ana kada ka bari mutuwa ta zo maka ba tare da kayi wannan ba. Ubangiji ta Allah ce wa kafa billahi hasiba. Allah ya isa mai hisabi ranar tashin kiyama. Sai ce
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون أو كثر نصيبا مفروضا.
Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidan, mazaje suna da wani kaso mimma taraka alwalidani cikin abin da iyayen suka mutu suka bari, wal aqrabuna ko dangi mafiya kusanci kamar wa ko kani ko ya ko kanwa. Walin nisa'i nasibun, haka mataye ma suna da wani kaso mimma taraka alwalidani cikin abin da iyayensu suka mutu suka bari, wal aqrabuna ko dangin su mafiya kusanci, yayyan ko kannan su, tare da sharuɗan da ake kiyayewa wajen cin gado. Mimma qalla minhu aw kasur, cikin abin da yake dan kaɗan ko mai yawa. Wannan aya na nuna tabbatarwa da ya mace cin gado cikin shari'ar musulunci, wanda a lokacin jahiliya ba haka abu yake, mace ba ta cin gado. Amma da wannan aya sai aka tabbatarwa ya mace za ta ci gado, duk da cewa kasanta bai kai na ɗa namiji ba, saboda wata hikima ta addinin musulunci wanda ubangijin da ya halicce mu ya halicce su ya gano ta sama da mu subhanahu wa ta'ala. To amma dai tana da wannan kasan, dole sai an bata mimma qalla minhu, cikin abin da yake dan kaɗan ne na abin da iyaye suka bari ko dangi, au kasur ko kuma ya yawaita yana da yawa, nasiban mafruḍa, rabo ne wanda yake na wajibi. Lafazin mafrud ala wazn ism al-maf'ul, wato masdari ne ja'a ala wazn ism al-maf'ul. Masdari yakan zo wato akan wannan siga, nasiban mafruḍa, wato nasiban wajiban, nasiban muqaddaran min qibali Allah azza wa jalla, kaso ne sananne abin kaddarawa ta fuskar bayanin adadin su daga wajen Allah ta'ala, kuma tilas ne a baya shi ga ya mace din ko kuma ɗa namiji. Amma menene rabon sa billah billah zai zo a gaba a cikin ayar rabon gado. Sai Allah ta
وإذا حضر القسمة أولي القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
Wa idza hadara al-qismata ulul qurba, idan dangi makusanta suka halarci wurin da za a raba gado, wal yatama ko marayu suka zo wajen raban gado, wal masakin ko talakawa mabukata, farzuquhum minhu, Ko arzuta su wani abu na dukiyar gado din ko min kankanta. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma ku faɗa musu zance faɗi wanda yake daddada mai kyau na lallashi. Abin nufi, wani ne ya mutu ya bar ƴaƴansa, sai muka zo za a raba masa gado. Wajen raban gado sai ga marayu daga cikin makwabta sun zo, sai ga talakawa sun je wa ake raban gado gidan wani sun zo, sai ga dangi na kusa irin waɗanda ba sa cin gado, waɗanda ake kira ulul arham a yaren malamai na raban gado sun zo wajen. To irin waɗannan su ne Allah yake nufin farzuquhum minhu. Kafin a fara rabo sai a ɗauki wani ɗan abu sai a ba su a ce ku raba sarka fi sabilillah, sannan kuma ku yi haƙuri ku tafi, kun ga wannan dukiyar marayu ce bayan Allah. Farzuquhum minhu, ku dan yafa musu ko ya yake, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, faɗa musu zance mai daɗi su kuma su haƙuri. To wannan aya malamai sun yi saɓani akan hal hiya mansukhatun aw muhkama, aya ce wanda an shafe hukuncin ta ko kuma hukuncin ta nan tabbatacce a cikin addinin musulunci. Sabanin na farko kenan. Sannan kuma umarnin da ke cikin ayar farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa, hal huwa lil wujub aw lil istihbab? Shin umarni ne na wajibi ko kuma na mustahabbanci? Idan muka koma kan batun farko, shin ayar an shafe ta ko ba a shafe ta ba? Zance mafi inganci ayar ba a shafe hukunci. Ayar ba a shafe hukunci ba, hukuncin ta yana nan cikin addinin musulunci. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas zai faɗa a cikin riwayar da Imam Bukhari kawo ta a kitabun. Amma idan muka koma umarnin da ke cikin na wajibi ne ko na mustahabbanci, mun san dai asali a cikin umarni shine yufidul wujub, ba a bayar da shi zuwa ga mustahabbanci sai in an samu karina. Al'amru al-mujarradu an al-qara'id yufidul wujub. Wannan duk malaman usul fiqh sun yarda da wannan. To da haka ɗaukar shi a matsayin wajibi shi yafi saboda ɗaukar shi a matsayin mustahabbanci. Waɗansu malaman suka ce a kasawa biyu zami, tunda an ce mimma qalla minhu aw kasura, idan dukiyar na da yawa to bin umarnin ayar ya zama wajibi, in dukiyar yar kaɗan ce to bin umarnin ayar ya zama mustahabbi. Tunda Allah ce mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Ibn Jarir Tabari ya kawo wani zance mai ban mamaki wanda yake cewa abin da ake nufi da farzuquhum minhu su maciya gado su, wa qulu lahum qawlan ma'rufa su ne almasakin wal yatama. Da ba su ya ce haka ayar ta kasa ne, da haka masu cin gado farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa su waɗannan yan kallo da suka zo cikin talakawa sai a yi musu wa'azi a ce ku yi haƙuri, kun san dukiyar maraya kuma dukiyar maraya shi kadai ake ba. Innal ladina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ma'ana a ba su haƙuri. To amma ko shakka babu wannan zai cika da zahirin aya, tunda Allah ya ce farzuquhum minhu, inda magadan ne ake nufin da farzuquhum minhu, kaga ba duka za a ba su dukiyar baban su ba, wani abu za a ɗauka a ba su a gyara sauran, to sauran abawa. Kaga zahirin ayar ba zai kuma wannan tafsirin da Ibn Jarir Tabari yake to ba ko ya kawo cikin tafsirin sa ba. Dan haka dai zance mafi inganci wannan aya tana nan muhkama ce gairu mansuka, hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci. Sannan kuma zance mafi inganci umarnin da ke cikin ta yufidul wujub, in har sun zo ba kira su za a yi ba, amma in har suka zo to daidai lokacin da ya dace da arannan za a raba gado sai a ɗauka a ba su. Amma sun zo bayan an riga an gama rabon gado, kaga babu wani abu. Sun zo ba a nan za a raba gado ba, dan ba a gama lissafi ba, ba a gama tattalin dukiyar ba, ba a gama ma warware matsalolin dukiyar ba, bashin da yake bi ko ake bin shi, ba su haƙuri, ai lokacin ranar rabon gado bai zo ba. Ranar rabon gado ba za a ba su kela ba, amma in suka ji suka zo to lalle za a ba su. Dan idan ka ba su kela tabbi da ai za a cika ne a gidan ku. Ina fata mun fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku faɗa musu faɗi wanda yake daddada cikin addini. Sai Allah ya
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Ubangiji ce wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriya, waɗanda suke jin tsoron za su bar waɗansu zurriya a bayan su bi'afan, wato kanana masu launi, to su kiyayi, su kyautaci, wato su kiyayi bari a zalunci marayun gidan wani, dan su ma idan sun mutu sun bar yara kanana a samu wanda zai tsaya ba a zalunci marayun gidansu. Abinda aya take nufi, wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim, waɗanda ke jin tsoron barin yara ƙanana a gidansu wanda inda za su bar su suna jin tsoron za a zalunce su, to su kiyayi a zalunci ‘ya'yan wani a gaban su ba tare da sun hana ba. Fal yattaqullaha, su tsoraci Ubangiji, wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi magana magana wadda take da dada. Ibn Jarir Tabari ya rawaito a cikin littafin sa na tafsiri daga Abdullahi dan Abbas bayanin da ke fito da ma'anar wannan aya. Abdullahi dan Abbas ya an ar-rajula yahduruhu al-maut, abin da ayar take nufi mutum ne mutuwa ta zo masa, fa yuqalu lahu tasaddaq min malika wa'ti wa a'ti minhu fi sabilillah, wato sai a zo ana cewa da shi ai ya kamata ka yi sadaka, ya kamata ka yantar da bayinka, ya kamata ka bayar da wani abu na dukiyarka sadaka fi sabilillah. Akwai waɗanda suke yin haka idan mamaci ya zo mutuwa, ba wai suna nufin su umarce shi da kyakkyawan aiki ba ne, abin da suke so ya yi maza ya zaizaye dukiyarsa da yawan sadaka, marayu ta su samu komai. Kaga amma sai suka fito a sigar masu nasiha, masu umarni bil ma'ruf, ki sadaka mana wani, yantar da bayin ka mana, ciyar da dukiya fi sabilillah. Fa Nuhu an ya'muruhu bizalika, sai aka ce ku daina wa mutum umarni da haka in dai sai da ya zo mutuwa ne. Ya'ani man adara minkum maridan inda al-maut, abin da aya take nufi cikin ku wanda ya je wurin mara lafiya lokacin da yake dab da mutuwa, fala ya amurku an yumsika ma da fil itiki was sadaqati fi sabilillah, kar ya fadaitar da mamacin nan wanda yake dab da mutuwan nan, kar ya fadaitar da shi yunkurin ciyar da dukiya ko yantar da bawa, walakin ya amurhu an yubayyana ma lahu wa ma alayhi, abin da ya dace a lokacin ka nemi ya bayyana maka wa yake bin ka bashi, wa kake bi, ma lahu wa ma alayhi min dayn wa yusi min mali. Sannan ya halatta ka ce masa wani ka iya yin wasiya li zai qarabati, ga dangi mafiya kusanci, allazina la yarsuna, wanda ba su da rabo cikin gado, yusilahum bil khumsi aw rubu'i, yayi musu wasiki da wani abu na dukiyarsa, ɗaya cikin biyar ɗin dukiya ko ɗaya cikin huɗu na dukiya. Ya kulu zai ce ayasurru ahadukum, ma'ana ayar tana cewa ayasurru ahadakum idza mata wa lahu waladun bi'af, ya'ni sigaran, in yatrukum bighairi malin fa yakunu iyalan 'ala an-nas. Yanzu ɗaya daga cikin ku zai so lokacin da ya tashi mutuwa ya bar yara ƙanana ‘yan tara gutsa ba dukiya su zama sun tagayyara a bayan rasuwarsa, sun zanto bayi ko yara ko barori a gidan wani. Ɗaya daga cikin ku zai so haka? In ɗaya daga cikin ku ba zai so haka ba, fala yanbaghi an ta'muruhu bima la tardawna bihi li anfusikum. Ashe bai kamata ba ku umarce shi da irin abin da ko ba ku yadda ba kan ya faru ga 'ya'yanku. Walakin qulul haqqa min zalika, ku faɗi magana ta gaskiya. Abin nufi dai lokacin da mutum ya zo mutuwa ana ganin kila cutar nan ta ajali ce ba zai tashi ba, ba wai umarnin sa ake wani ya sadaka ba, ba wai umarnin sa ake wani gina masallaci ba, ba wai umarnin sa ake da kaza ba, wannan ba shine abu mai muhimmanci. Muhimmancin wannan in yana da rai lokacin da yake cikin koshin lafiya, yanzu ko yana dab da mutuwa, ba wannan zaka sa yi ba. Dan wani kila idan ya tabbatar mutuwa zai yi, ya gwammace gaba ɗaya dukiyar da sadaukar da ita, ya ɗan su ya ce ayi kaza ayi kaza. Ina fata an fahimta. Idan ya tabbatar ba zai tashi, to menene abin da ya kamata ka umarce shi? Wani wa yake bin ka baki, wani wa kake bi baki, yana faɗa ma kana rubuta, wani kaza yake bi na, wani kaza nake bin sai kuma kana rubuta. Dan wannan yana da matuƙar muhimmanci. Akwai shaida, akwai takarda, a ina ka ajiye ta, a ina fayil din yake, a ƙarƙashin gado, a ƙarƙashin fulo, a cikin ofis, a gida, a gaban gidan tabarma, a ka kai banki ajiya, certificate din menene, duk wannan ake buƙatar sani. Dan wannan kana yi ne don kare bukatun su yaran, dan kai ma idan ka tashi mutuwa a samu wanda zai maka wajen kare bukatun ƴaƴanka. Abinda ayar take nufi wannan ake son. To sannan kuma sai ka zo bayan duk ka gama wannan, sai ka ce wane manzon Allah ya faɗe ta dangane da wasiya, ya kamata ka yi wasiya da dukiyarka. Su wane ne wanda ba masu cin gado ba cikin danginka?
Yanzu kan tunda kana da 'ya'ya maza da mata, kannan ka da yayyanka ai duk ba mai cin gado, cikin su ko akwai kuke dai, kai ko kana da hali, to yi musu wasiya da wani abu mana. Yace na yi da rabin dukiya, kace a bai halatta ba ai wasiya da rabin dukiya, ta yi wa ta yi yawa. Ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku wa manzon Allah ya ce tana da yawa, duk da bai hana ba amma ya ce tana da yawa. To kwata din dukiya ɗaya cikin huɗu kenan, ɗaya cikin biyar, ɗaya cikin goma, ya halatta kai wasiya ga wani da wani da wani. Kaga sai yayi wasiya. To a nan gurin kaga ka kare bukatun yaran, ka kare bukatun shi wanda yake dab da mutuwa. Dan wasiya abu ce mai muhimmanci da Allah ya nasanta, manzon Allah ya nasanta cikin hadisi. Ina fatan kun fahimci fiqhun ayar. Shine ma'anar wali yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Allah ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗanda suke cinye dukiyar maraya. Na faɗa mana a wani lokaci da ba yau ba cewa Allah ya ce ya'kuluna fa abbara bil akli, amma abin da ake nufi al intifa, kowane irin nau'in amfani. Kar wani ya ce ai ba cin dukiyar ne ba, abin hawa na saya, gonaki na saya, a'a lalata ta ne, a'a kona masa ne, kalwantar masa da ita ne dan bakin ciki da mugun nufi. Duk abin da kai da dukiyar maraya, amfanin kanka kai, amfanin wani kai ba marayan ba, kona ta kai, lalata ta kai dan bakin ciki, sunan shi dai al'akli. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, tabbatar cewa suna cin wuta ne a cikin cikin. Wa sayaslawna sa'ira, kuma lallai da sannu za su shiga wuta ta sa'ira. Lafazin sa'ir suna ne daga cikin sunayen wuta. Akan ce mata laza, akan ce mata sa'ir, akan ce mata jahannam, akan ce mata jahim, duk sunayen ta. Kuma kowanne yana ɗauke da ma'ana wanda ke nuna raɗaɗi da musiba da wahala a ciki. Allah ya tsare mu. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzon Allah ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku kiyayi al'amura guda bakwai da suke halakar da dan adam. Suka ce wa ma hunna ya rasulullah, menene al'amura guda bakwai masu halakarwa? Manzon Allah ya ce ashirku billahi, sanya mu Allah kishi, wannan abu ne da ke halakar da dan adam. Na biyu as-sihru, tsafi ko sihiri. Na uku wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, kace rai wanda Allah ya haramta kisan ta. Na uku wa aklu riba, cin kuɗin ruwa. Na huɗu wa aklu mal, na biyar kai wa aklu mal yatim, na biyar ne ko na shida? Na biyar wa aklu mal yatim, cin dukiyar maraya. Na shida wa tawalli yawm az-zahf, wato mutum ya gudu a ranar da ake yaki na addinin musulunci. Na bakwai wa kasbul muhsanatil mu'minati ghafilat, mace mummuna saliha baiwar Allah ba ta zina sai kace fita da cewa mazinaciya ce bayan ba ta da shaidu guda huɗu a kan. Manzo Allah ce waɗannan al'amura ne masu halakarwa. Kaga a ciki akwai cin dukiyar marayu. Allah ya tsare mu. Allah ya
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما.
Hadisi ya tabbata cikin sahihul Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, ya ce adalin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa Abu Bakr fi bani Salimata mashilaini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo duba ni ba ni da lafiya, shi da sayyidina Abubakar suka zo gidana a cikin kabilar Banu Salima, suna tafiya a ƙasa. Shugaban halitta ya tafi a ƙasa dan duba mara lafiya sallallahu alaihi wa sallam.
Shi da khiratu sahaba gaba ɗaya sayyidina Abubakar. Fa wajadani an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la a'ti, sai manzon Allah ya ike ni saboda rashin lafiya da radadi, ba ma na hankaltar waye zo waye tafi. Fa da abi ma'in, sai ya ce a kawo ruwa, fa tawadda minhu, sai manzon Allah ya alwala da ruwan, thumma Rasha alayya, ruwan alwalar da aka tara sai manzon Allah ya yayyafa akan Jabir. Jabir ce fa sai na farfado. Kaga ana tabarruki da jikin manzon Allah ke. Dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan, sahabbai kamar sun yi kisan kai, kowa na son ya tsinci nashi rabon. Ko da gurgurdan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala. Haka idan an yi masa aski, kadu ya katilun, kowanne kamar ya kashe yana ƙoƙarin rigima da uwansa wajen ya samu gashi ɗaya gashin kan annabi da aka aski. Kaga ana tabarruki da jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne waɗansu masu son rai su ma suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu, wanda shi annabi mutahaqqiqul barakat, albarkar tabbatacciya ce, waliyinka ko shehinka kuma kila wakala, ko akwai ko babu, ba mu da tabbas. Amma manzon Allah muna da tabbas. Idan ka ce kai ma da tabbas, ma'ana shi da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa kenan. Bayan annabi ya bar duniya, sahabbai gaba ɗaya sun yarda khairun nasi ba'da nabiyyin wal mursalin shine sayyidina Abubakar Siddiq, amma ba su yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ba. Umar ya zo ba ai kokowar ɗiban ruwan alwalansa ko gashin kansa ba, haka Usman, haka Aliyu, haka dukkan sahaba. Shikenan sai wani shehi ya zo daga ƙarshen zamani sai ya tara ruwan alwalansa mu sha. Ma'ana ya fi sayyidina Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman kenan. Wallahi tallahi ba mu yarda ba. Mun tabbatar babu wani waliyi a cikin al'ummar manzon Allah da ya fi sayyidina Abubakar. Mun tabbatar bayan Abubakar ba irin Umar, bayan Umar ba irin Usman, bayan Usman ba irin Ali, bayan Ali sai cikon shidan da suka hada aka musu isara da aljanna. Amma cikin su ba ɗebi ruwan kawala kowa ba, ba wanda ya kurkure bakin sa ya ba muridai ya ce ba wanda ya wannan. Ina fata an fahimta. Jabir dan Abdullahi, Allah ya sa a kawo ruwa, wa tawadda minhu, sai yayi alwala, kuma Rasha alayya, sai yayi gafa. Fa afaqtu, sai na farfado, fa qultu, sai na ce da manzon Allah, ma ta'muruni an asna fi mali ya Rasulullah? Wani umarni kake mun, me zan yi da dukiya ta ya manzon Allah? Ina da dukiya da yawa, ga cutar nan na tashi kuma ta tashi fa, wani umarni, wani wa'azi za ka yi mun? Sai manzon Allah ya yi shiru. Jabir yake fa nazalat yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Allahu akbar. Sai Allah ya ba da ansa, Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴanku, lizzakari mithlu hazzil unthayayn, dukkan ɗa namiji ɗaya yana da rabon ƴaƴa mata guda biyu. Ma'ana sai wannan aya take nuna mafi kyawu lokacin da mutum ya zo mutuwa, abin da kawai zai iya yi shine yayi wasiki, amma sauran kar ya baiwa, kar yawa masu cin gado iyaye. Amma ina cikin koshin lafiya, ya yi duk abin da zai dukiyarsa, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina gidan marayu, ya tallafa bayan Allah, wannan haka ke so. Amma da zaran ya kwanta, kada ce zai sayan wannan gine-ginen. A'a, sai dai ya wasiki da abin da yake ɗaya cikin biyar ko ɗaya cikin huɗu ko sama da haka, ma'ana ɗaya cikin uku ko na makamancin haka, dan marayu su ma su samu. Tunda ga shi da ce me zan yi, sai Allah ya ba da ansa, ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Ubangiji ta'ala na muku wasiki dangane da abin da ya shafi ƴaƴan ku. An fahimci wannan hadisi ko? Ga wani hadisi cikin Sunan Tirmidhi wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullah, ya ce ja'at imra'atu Sa'ad ibn Rabi' bi ibnatayha min Sa'ad ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Rabi' ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina. Bayan ya mutu sai matarsa ta zo wajen manzon Allah da ƴan mata guda biyu. Fa qalat ya Rasulullah, ya manzon Allah, hata ibnata Sa'ad ibn Rabi', waɗannan ƴaƴan mata guda biyu ne na Sa'ad ibn Rabi' min Sa'ad, wato kutila abuhuma ma'aka yawma Uhud, mahaifinsu an kashe shi tare da kai lokacin da aka yaƙin Uhud, a can wurin sai yana tare da kai aka kashe. Wa inna ammahuma aka zamana, dan uwan mahaifinsu, uwan mahaifi ko kan ya zo ya ɗauki dukiyar gaba ɗaya ya tafi da ita. Kaga ba baki ran daga can wato waɗansu gaba da yake. Falam yada lahum ma bai bar musu komai ba, wala tuntahani illa wa lahum malun. Ka sani ko manzon Allah ba za a yi musu aure ba sai da dukiya. A ce tun da ya'ya mata wato idan an tashi aure da su ana buƙatar dan wani abu. Kana Sai ya ce manzon Allah ya ba ta ansa ya ce yaqdi Allahu fi zalika, yi haƙuri Allah zai kawo hukunci kan wannan, yanzu ba wa. Fa nazalat ayatul miras, sai ayat da banga, ma'ana yusikum Allahu fi auladikum, da ita da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, da ita da yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala. Sune ayoyin rabon gado guda uku ba su. Sai ayoyin rabon gado suka cewa ga yadda za ga yadda za ga yadda za. Lokacin da ayoyin suka sauka me ya faru? Fa ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila amrihi ma, sai manzo Allah ya tura ya ce a ji a kira an kun dan uwan ba to dukiyar da ka ɗauka kawo, ya je kawo dukiya. Manzo Allah ce a ati ilatai sa'adin asulatai, yan matan nan guda biyu ƴaƴansa ba su ci bisa uku da dukiya, sai ya ɗauka ya bar su. Wa a'ati ummahuma as-sumunu, uwar su kuma a'ati ummahuma as-sumuna, uwar su kuma ba ta sumuni ɗaya ba ta ɗaya cikin takwas. Wa ma baqiya fa huwa laka, abin da ya rage shine naka. Da ta cinye gaba ɗaya. Ma'ana yanzu ka ba da biyu bisa ukun dukiya gaba ɗaya ga ƴan matan, ka ba da ɗaya cikin takwas ga ita matar mamacin, kai kuma abin da ya saura shine naka, tunda kai asibi ne, su kuma suna ci da farko. Dan Allah a nan gurin ba an kwato ɗincin mata ba? Ai ƙarshen kwato ɗincin mata ke da cikin addinin musulunci. Ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam duk sun tabbatar da ɗincin ya mace. Amma da su san wannan ba sai su ɗauka musulunci ya musu na musu ya musu ba daidai ba. Ubangiji ta'ala ya ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasi dangane da ƴaƴan. Kalmar wasiki umarni tare da jaddada shi da ƙarfafa shi. Dan naka ne amma Allah ya fi son dan naka. Har yi masa wasiya cewa kula da shi. Ai kai ne zaka yi wa wani wasiya ya kula ma da ɗanka bayan baka, amma ba wani ya ma wasiya kula da ɗanka ba kai da kanka. Lalle ya fi ka. Lafazin aulad yana nufin ƴaƴa, sawa'un maza ne ko mata, jam'i ne na walad. Idan an ce walad ɗa, sawa'un mace ko namiji, amma idan an ce al-ibn ɗa namiji kenan, al-bint ya mace, walad ya shafi namiji ya shafi. Da haka da Allah ce yusikum Allahu fi auladikum, Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴan, ma'ana mazan su da matan su gaba. Hujja akan cewa maza da mata su, Allah ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Lizzakari, ga kowane ɗa namiji za a ba shi mislu hazzil unsayayn, rabon mataye guda biyu. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata, kowane ɗa namiji za a ba shi rabon mata biyu. Mukaddara cewa ƴaƴan uku ne, ɗaya namiji biyu mata, sai a raba dukiya kashi nawa? A sai a raba dukiya kashi huɗu, su su ɗauki ɗaiɗai ƴan mata, su kuma ya ɗauki kashi biyu. Lizzakari mislu hazzul unsayayn, shi ya ɗauki kashi biyu, su sun ɗauki ɗaya. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan sun kasance ƴan mata ne fawqa sanatayn, biyu zuwa abin da yake sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, za a ba su biyu bisa uku na dukiya. Wa in kanat wahidatan falaha nisf. A wata kira'ar wa in kanat wahidatun falaha nisf. In mun ɗauki kira'ar wa in kanat wahidatan, kana ta zama nasika kenan, allati tadkhulu ala al-mubtada wal khabar, fa tarfa'u al-mubtada wa yusamma ismaha wa tansibu al-khabar wa yusamma khabaraha. Sai zanto da kadiri yake wa in kanat al-bint wahidatan, wa in kanat al-warithatu wahidatan, wa in kanat al-mawludatu wahidatan. Amma idan mun ɗauki wa in kanat wahidatun, qira'ar nasu ya zanto kana a nan gurin tamma ba na suka ba, bi ma'ana tattafi bi marfu'iha, da ta samu fa'ili ba ta bukatan wani abu. Kana na kisa kuwa za ta shiga cikin mubtada wal khabar. Ubangiji ta'ala ce wa in kanat wahidatan falaha nisf, idan ya ce guda ɗaya to sai a ba ta rabin dukiya. An gane ko? Sauran abin da ya rage kuma a ba waɗanda za a ba ɗin. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma as-sudus. Mamaci mahaifansa guda biyu, uwa da uba, kowanne ɗaya cikin su za a ba shi sudus, ɗaya bisa shida. Mimma taraka, cikin abin da ya bari na dukiya, in kana lahu walad, amma in yana da ɗa. Kar ku manta lokacin da duk aka ce ɗa a cikin rabon gado, ana nufin ɗaya ko 10 ko 20 ko 100, ana nufin mace ko namiji. Lafazin walad ya shafi mace, ya shafi namiji, ya shafi ɗaya, ya shafi sama da ɗaya. An gane ko? In kana lahu walad. Fa in lam yakul lahu waladun, Idan ko ya kasance mutum baya da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayensa guda biyu ne za su ci gadon sa, fa li ummihi thuluth, uwa sai a bata 1/3. To kuma uba a bashi nawa? Sai aya sai shi ba take ba. Idan an ba uwa ɗaya cikin uku, kashi nawa zai rage? Biyu. Shikenan ba sai an ce ba a baiwa uba, tunda ka fahimta a bayan zakari mislu hasil unsayi. Idan an ce ma kuma yayi kuma ragowar biyun a ba uba, an zama gwaranci kenan. Me amfanin ka'idar da aka baka amma min zakari mislu hasil unsayi? Ina fata an fahimta. Wato idan mamaci na da ƴaƴa, a ce ƴaƴan suka fi cancantar dukiya, da uwa da uba na mamaci kowa sai a bashi ɗaya cikin shida. Idan mamaci baya da ƴaƴa, to a nan gurin iyayen suka fi cancantar dukiya. A cikin tsakanin uba da uwa waye fi bukatuwa zuwa ga dukiya? Uba. Da su sai a koma ka'idar min zakar misal hadrun sun, ita a ba ta sulusi, shi kuma ba su misali. An gane ku? Shine fa in menene wa li abawayhi li kulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu walad, in ba da wa warithahu abawahu, iyayen su za su gado, fa li ummihi sudus. Fa in kana lahu ikhwa, idan mutum yana da yayye ko kanne maza ko mata ko garwaye maza da mata, da an ce ikhwa a babu da bangaro, ba wai sai sun kai uku ba, biyu zuwa abin da ya dan kar wani ce ikhwa jam'i na killa ala wazn fi'ila, da haka uku zuwa abin da ya uku zuwa 10, a'a biyu ana kiran su suna ikhwa. Kar wani ce ai akwai tasliya, ba ce ba a kawai ne, babu da bangaro ya sha bamban da wannan. Fa in kana lahu ikhwatun, in yana da ƴan uwa biyu zuwa abin da ya sama, ma'ana mamaci ne ya mutu sai ya kasance baya da ƴaƴa, sai iyayensa, sai ƴan uwansa yayye da kanne maza da mata. To a nan gurin yaya rabon gadon sa yake? Fa li ummihi sudus, sai a baiwa mahaifiyarsa ɗaya cikin shida, kashi biyar da ya rage dan na uba ne. Ƴan uwa yayye da kanne ba su da komai, domin ga ka'ida duk wanda ya zama shine sila ɗinka wajen samun dangantaka da ni, to in yana da rai kai ba za ka samu komai ba a gado. Yanzu wane ne sila ɗinka wajen wane ya zama kaninka ko ya zama wanka? Mahaifinka. To yana da rai, to shi wannan wa ɗin ko kani ba ya da komai, dan wanda yake shine sila yana nan da rai, da baya da rai zai samu. Dan haka idan kana da ɗa kana da jika, shi kan jika ta yaya aka yi samu dangantaka da kai ba ta hanyar ɗanka ba? To shi jika baya da komai a rabon gado tunda ɗanka da cikin ka nan. Ina ba ta an fahimta. Kamar yadda idan mahaifinka na nan kuma kakanka na nan sai ka mutu, a shi kaka ta ina ya samu dangantaka da kai ba ta hanyar mahaifinka ba? To kaka baya da koko tunda baba na nan, inda baya nan sai ya samu. To a nan gurin sai mutum ya mutu, daga shi sai yayye da kanne baya da yaya, sai kuma mahaifinsa guda biyu sai yayye da kanne kenan. To a nan gurin yayye da kanne ba su da komai tunda iyaye na nan. To amma a nan gurin me yasa ba a yi zakari misal hazul unsayin ba? A baiwa uwa 1/3, a baiwa uba 2/3. A can ɗazu an ba ta 1/3, uba 2/3. Saboda me? Saboda babu ƴan uwa yayye ko kanne ga mamaci din. Nauyin da ke kan uba baya da yawa. Da haka sai uwa ta ɗan samu kaso mai ɗan faɗi 1/3. Ina fatan kun fahimta. Uba ya samu 2/3. Amma yanzu ga yayye da kanne da mamaci ke da su. Yayye da kanne ɗin nan ciyar da su da yi musu makaranta da lafiyar su da waye akan uwar yake ko akan uban. To da haka sai a ba uwa 1/6, kashi biyar da a baiwa uba. Su kuma ba dai su sha a mama ba, sai dai su sha a babban riga ke ko. Tunda uba ne zai kula da su wajen ciyar da su makarantar su kiwon lafiyar su. Ka duba adalci na rabo na addinin musulunci. Shine fali ummihi sudus, sai aka yi shiru ba ba su ba, ma'ana duka sauran kuma na uba ne, yan uwa ba su da komai. To wannan abu da aka faɗa da aka ce fali ummihi sudusu da ma duk abin da aka faɗa a baya, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wannan fa bayan wata wasiyya yusi biha da shi mamacin ya riga ya wasiki da ita, aw dayn ko kuma bashi da ya bari a baya. An gane ko? Mamaci lokacin da ya mutu, farkon abin da ake fara yi a dukiyarsa, abin da malamai ke kira mu'natu tajhiz, yadda za a kimtsa shi a kai shi makabarta. A cikin dukiyarsa za a ɗauka a sai masa likkafani, in wani ya kawo sadaka shi kenan. A cikin dukiyarsa za a ɗauka wato ainihin a biya motar da za ta kai shi makabarta, in wani ya kawo motar da ya ɗauka shi kenan.
A cikin dukiyarsa za a biya masu wanka in sun ce ba za su yi wanka fi sabilillah. A cikin dukiyarsa za a biya masu kabari, haka kabari in sun ce su ba sa yi sadaka sai an biya su. A cikin dukiyarsa za a ɗau itacen da za a ɗora a kan kabari ko tukunya da za a fasa a sa sannan a sa kasa. Wannan su ne mu'unatu tajhid. Amma idan al'adar gari ta gudana, jama'a suna yin wannan fi sabilillah saboda ka'idar wa ta'awanu 'alal birri, saboda falyatanafasul mutanafisun, mutane suna ta kokowarwa zai wa zai yi, kaga wannan babu. Sai abu na biyu, akwai bashi a kansa ko babu? Shi kuma bashi iri biyu ne, akwai bashi na Ubangiji, akwai bashi na mutane. Bashi na Ubangiji kila akwai zakka a kansa da bai biya ba wajen shekara 10 baya ba da zakka, sai a yi lissafi sai an cire kuɗin zakkan nan gaba ɗaya. Kila akwai kafara ta rantsuwa da zai ciyar da miskinai 10 bai ciyar ba har ya mutu bai ba, sai a ɗauke gwargwadon abin da za a ciyar da miskinai guda 10. Kila akwai kafara ta ciyar da miskinai 60, ya yi zahari wa matarsa bai yi ba yana da rai, sai a ɗauka sai a ɗauke ta za a ciyar da miskinai 60. Kila akwai bakance da yayi na cewa ya Ubangiji na yi alkawari tsakanina da kai zan yanka sa rana kaza ga watan kaza in sadaukar fi sabilillah, sai ya kasance yayi bakancen bai yi ba, yanzu sai a fitar da kuɗin sa. To wannan bashi ne na Allah, duk sai an cire a cikin dukiyarsa an yi. Sai kuma a zo bashin mutane, wani na bin sa, wani na bin sa, duk a ɗauka a biya. Abin da ya rage to kuma sai a bincika yayi wasiya ko bai ba. Eh, yayi wasiya. Me yayi wasiya? Wa ya ce a ba? Abu ka'idodin wasiya a tabbatar ta cika, bai yi wasiya ta sako ba, bai yi wasiya da abin da ya yake wato shari'a ba ta yi za a yi wasiya ba. Bayan an bayar, abin da ya rage shine za a zo a yi kasafin rabon gado, shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. To me yasa aka fara gabatar da wasiya kafin bashi, bayan ko bashi ne aula kafin wasiya? Shine malamai suka ce balagar da ke ciki shine shi bashi akwai wanda yake bi, dan haka zai zo ya bayani. Wasiki ko mutum baya iya zuwa, zai ji kunya ya zo wurin ƴaƴa, ai baban ku ya mun wasiya da kaza ku bani ɗana, zai ji kunya. Amma in bashi ne ba zai ji kunya ba. To shi yasa sai Allah ya fara gabatar da wasiya dan kar mare magada su yi rowa da wasiya, ya kamata su bayar. Ina fata mun fahimta. Allah ce aba ukum wa abna'ukum, ku da juna. Wannan bayanin gado da aka yi, aba masu cin gadon dai ko dai iyayenku, haka wanda za a gada din ko dai iyayenku, wa abna'ukum ko kuma ƴaƴanku, iyaye ne da ƴaƴa. La tadruna ayyukum aqrabu lakum naf'a, ba ku san cikin su wane ne zai fi muku amfani ba. Fariidatan min Allah, farilla ce da Allah ya tilasta akan bayi. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani sannan hakiman mai hikima. Ko shakka babu wannan so mun taɓa ne a kan rabon gado, ba mu ce komai ba. Warwara da bayani illa billah gurgudan yadda ba zai gajiyar ba, mu samu muqaddimat a cikin babu mirasi. Wannan bayanin duk sai gobe idan Allah ya kawo. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mana, da wanda kuskure Allah ya mana. Kar a manta cewa an saba duk shekara a wannan masallaci akan shirya kai ziyara prison, a kai taimako na abinci ko tufafi ko sabulun wanki ko na wanka. To wani bawan Allah daga Damaturu ya ƙetaro boda ya tunatar da mu, ya kawo taimakon sa na naira 20,000. Ya ce ya ji shiru har yanzu ba ce komai ba. Da haka muka tattauna da liman, liman ya ce to daga yau ƙofa a buɗe take. Taimako da aka saba bayarwa ko buhunan gero ko na shinkafa ko na masara ko na sukari ko tufafi na maza ko na mata ko sabulun wanki ko na wanka, daga yau ƙofa a buɗe take a kawo wannan masallaci. Idan mun tara sai mu ba da ranar da za mu je mu kai ziyara prison ga yan uwan musulmi da ke can, har ma wanda suke maƙwabtaka da su wanda ba musulmi ba, gwargwadon yadda hali ya sauƙaƙa. Kar mu manta muna cikin wata mai albarka, ya kamata mu yi ƙoƙarin neman albarkar wannan wata. Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ba mu ikon kawo taimako, maza da mata kowa ya kawo nashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.